Allah ya ce su shiga mina gidan aljanna, su je su more rayuwarsu, amma ga wani ice can, kar ku je kusa da shi, saboda ƙadiyya ta tarku aula. Suka je suka kama cin wannan itacen, hakan yasa aka fito da su. Ba jin fitsari a aljanna, ba ba haya a aljanna. Sai aka samar musu da mafitar fitsari da me ba haya da mafitar gumi. Da tasbihi kawai suke yi, subhanaka Allahumma. Da sun ga itace suka kalle suka ce subhanaka Allahumma, sai rassansa su yo zu itaho bakinsu kawai, sai dai su ji ma shi kansa ma tsiron ya shiga bakinsu, ina shiga ya narke da kansa su haɗiya. Wani lokacin kawai suna raya jin daɗi kaza ya ce subhanaka Allahumma, ba taunar ba maganin, kawai rawa ake, nau'in jin daɗi kaza nake so. Kuma sai sun ƙoshi sai su ce alhamdulillahi rabbil alamin. Amma da aka kusanci itace sai aka me? Sai aka kama ci da sha, fitar gumi, ƙaiƙayi, fitsari, ba haya, face majina, tofar da miyau, hayaƙi ya zo, yaji ya faɗa ido, hawaye, bala'i ya zo. Wannan duk history ne muke bayar da shi. To almuhim abin da ake so ku sani, dukkan jikin ɗan adam cell ne, kuma jikin ba zai rayu ba sai da cell ɗin. Sannan duk maganin da za ka ɗauka ganye ne, misali a ce kukar miya, in kuna so ku gane cell ce, ɗebo guda biyu, wacce ta daɗe da wacce ba ta daɗe ba, zuba wa kowacce ruwa. Sabuwa in ka sa mata ka janyo ta, me take? Tsohuwa da ta mutu in ka sa mata ruwa me take? Tukus take yi. To wannan yauƙin shi ne cell ɗin, wancan cell ɗin ya mutu. Ku kiyaye da kyau. Shi isa in aka yi miyar kuka ba a sanya mata manja da zai kashe yauƙinta ba, to ka sha ingantacciyar miyar kuka. Amma da ka sa mata kayan da ya hana ta yauƙi, ka kashe cell ɗinta, ba ta da wani amfani a jikinka. Haka za in ka zo ka raraka wa abinci wuta mafi ƙarfi, kana so ka fitar da fa'idarsa, in ƙarfin ya yi yawa ka ƙone shi. Don Allah an gane. To shi isa a cikin tsarin da za mu nuna muku duk gaba ɗaya ana ta'ammali ne da biochemistry, rayuwar ƙananan halittu wanda ido ke iya gani da wanda ido bai iya gani. Sannan me kake ba wa jikinka? Ana so ka gane, in ruwa ka ba wa jikinka, shi wannan ruwan, in aka janyo ruwa a rijiya, a ina ake zubawa? A bokiti. Zuba ruwan da kake a bokiti, iska akwai aerobatics, haiwanul hawa'i ya shiga cikin ruwan. Dama ruwan da ƙasa yake, akwai abin da yake ƙunshe da shi. Ruwa da kuke ganin sa ƙar, akwai abin da yake ƙunshe da shi. Sannan da gifta ko da famfo ka kunna, wannan zubar da yake, iska ce take shiga cikinsa, yake tafiya da shi, ya ɗebi wani abu uncountable. Kamar yadda hancinka yake shaƙar iska, da za ka shigo cikin guri mai duhu ka haska, ka duba inda hasken ranar ya zo, za ku iya ganin wani wasu abubuwa haka ko ƙwayoyin hasken rana su kake shaƙa, za ka iya ƙirga su? Amma abubuwa ne da idonka yake iya gani da dalili ko? Yanzu da za ka duba ba za ka gan su ba, saboda me? Ba hasken ranar. To abin da ake so ka gane, duk abin da za ka ba wa mutum in dai a matsayin ruwa ne, to ka ɗauka irin wannan halittun da rana take haska ma kake ganin su za ka ba shi. Ko ka ba shi masu amfani ko ka ba shi marasa amfani, ko masu amfani su rinjaye ko marasa amfani su rinjaye. Shi ake kira ilimin magani.
Akwai maganin da ake shanya shi a rana, in baka shanya shi a rana ba to ba zai samu tasiri ba. Akwai maganin da ake shanya shi a inuwa, in ba a shanya shi a inuwa ba, ba zai samu tasiri ba. Misali, akwai maganin da a ce jema, an san jema? Wadda ake sa ta a randa mana tai ƙanshi. Jema, kun manta da ita, Allahu akbaru. Yanzu ba a sawa. Sanya daban, gasaya daban, jema daban. Ku riƙe da kyau, ku ce jema, to ku rubuta jema, ita take sa ruwa ƙanshi. To ki ɗauko sanyan ma, ita ma tana da ƙanshi ko? To ku ɗauko ganyen turare, shi ma yana da ƙanshi ko? To ku ɗauko na'ana, ita ma tana da ƙanshi ko? Ku ɗauko ɗaɗɗoya, basil leaves, shi ma yana da ƙanshi ko? To anwa dai wamin aya wal arda wada'aha lil anam fiha fakihatun wan nakhlu zatul akmam wal habbu zul asfi war raihan, da tsiro ice saiwa ma'abota ƙanshi. Duk abin da yake da ƙanshi, mafi ingancinsa ana so a shanya shi a rana. Me dalili? Saboda yayin da ƙanshin zai taho, in rana ta doke shi sai ta rufe shi, hanyar da zai fita sai ta sauri ta fara busar da shi. Amma in ka sanya shi a inuwa, da ka shigo ɗaki sai ka ji ya cika da me? Ƙanshin. To amfanin ya tashi saboda bai sauri ya bushe ba. Ina gaya miki. Sosai, bushin ma ana so ka iya shi. Idan ka baza su, ƙanshin kaɗan ne zai tashi. Rana tana dukan su da yamma, yi sauri marmashe su, sai ka kawo su inuwa, ka gama. Amma in ƙanshin ya tashi, shirme ka sha. In baka zo ilimin ba za ka sani ba, za ka sani ba. Akwai abubuwan kuma da suke buƙata a shanya su a inuwa. Dalili, saboda kada nau'i, akwai anwa nau'in ganye, wani ganyen fari ne, wani ganyen kore ne, wani ganyen ja ne, wani ganyen yellow ne, wani ganyen baƙi ne. To in har rana za ta canza shi ya tashi daga zatinsa, to ranar ta kashe shi. Don haka ilimin magani sai an koye shi a wajen masana ilimin magani. Shi ne physics, ilimin ɗabi'a. Ɗabi'ar tsiro yana da kore, ɗabi'ar tsiro yana da yellow, ɗabi'ar tsiro yana da baƙi. Misali, a ce furen dabino, ko a ce a'a furen zogale, wane iri ne? Fari ne. Sai furen gasaya da yake faɗar gasaya, ya yanayin yake? Fari ne. To idan wannan furannin aka shanya su suka yi baƙi, kun ga ba su da kyau. Saboda me? Cell ɗinsu ya mutu. Kowane tsiro yana da cell. To wannan papers da za mu yi, wannan papers da za mu karanta tana da wasu ilimai a cikinta, amma ilimin a taƙaice muna so ka gane shi cell da ake kira cell yana da wani tarihi.
Tarihinsa shi ne, in ka ji an ce tubalin halitta, yaushe aka gano shi a kimiyyar binciken zamani? Malaman tarihi okay, ku yi haƙuri. Tarihin bayyanar ƙwayar halitta ta tubalin halitta shi ne cell. Ku saurara da kyau don duk abin da za mu yi har mu gama a kan cell za mu yi. Tarihin ilimin zamani ya nuna cewa ƙwayar tubalin halitta da ake kira cell, wato hujratu dayyiƙa ko khaliyya. Masana kimiyya ta zamani sun tabbatar da cewa wannan ƙwayar halitta ta tubalin ginin halitta cell an gano ta ne a cikin shekara ta 1665, 1665, shekara ta 1665 an gano tubalin halitta da ake kira cell a shekara ta 1665, wato 1665, shekara ta 1665 da suka gabata. Yanzu ana maganar shekara 350 da ‘yan wasu abubuwa. A sakamakon binciken wani malamin kimiyya mai suna Robert Hooke, Robert Hooke ɗan ƙasar Ingila, Robert Hooke ɗan ƙasar Ingila. Sanadiyyar binciken malamin kimiyya da ake kira Robert Hooke ɗan ƙasar Ingila. Robert Hooke shi ne farkon malamin da ya fara gano tubalin halitta, don haka malaman kimiyya suke ganin cewa Robert Hooke a matsayin baban tubalin halitta, wato shi suke kira father of cell, father of cell. Shi wannan malamin kimiyya ya fara ɗaukar ƙwayoyin ɓawon bishiya, an kiyaye? Shi wannan malamin halitta na Ingila zuwa ya yi sassaƙen bishiya, a jikin sassaƙen bishiya, yana zuwa jikin bishiya sai ya sassaƙo ta, shi ne ɓawon bishiya, sai ya yanyanka shi ƙanana-ƙanana, gutsi gutsi gutsi, yadda dai muke saro me sassaƙe mu shanya shi ya bushe, to sai ya sanya shi ƙanana ƙanana, sai ya ɗauki ƙwaya ɗaya daga ciki sai ya ɗora shi a kan wata na'ura, ya ƙirƙiri na'urarsa mai suna microscope al-mijhariyya, wato madubin likita, shi Robert Hooke. Sai ya ga waɗansu ƙananan ɗaruruwan akwatuna a cikin wannan ɓawon itace na bishiya. Ina haskawa sai ya ga wasu akwatuna da ɗakuna da Allah ya halicce su, shi Robert Hooke. Daga nan ne ya fara gano cewa akwai waɗansu ƙananan halittu a cikin bishiya da tsirrai da cikin jikin ɗan adam, wanda mutum da sauran dabbobi ko bishiyoyi da sauran tsirrai ba sa rayuwa sai da waɗannan ƙananan halittun, kamar yadda duniyar bincike ta zamani ta ƙarfafa haka. Saboda haka ne ainihin Robert Hooke ya yi shuhura a kan shi ne asalin bayyanar tubalin halitta, wato cell, amma a zamaninsa.
Robert Hooke. Wannan shi ne zanen siffar hoton binciken Robert Hooke ɗan ƙasar Ingila kamar haka. Wannan shi ne sassaƙen bishiya kenan. A ciki ya duba ya gano kowane ɓawo yana ɗaure da wasu ƙwayoyin halittu kamar ɗakuna, kamar akwatuna da makamantansu. A shekara ta 1666, 1665, a cikin shekara ta 1665 Robert Hooke ya buga wani littafi mai suna Micrographia. Micrographia. A cikin shekarar ya kira waɗannan ɗaruruwan akwatunan na cikin ɓawon bishiya da suna cells, wato da Hausa tubalin halitta. A cikin shekara ta 16 A cikin shekara ta 1835, wato shekara ta 1835, wani malamin kimiyya mai suna Felix Dujardin, Felix Dujardin, a kiyaye, Felix Dujardin ɗan ƙasar Faransa, ɗan ƙasar Faransai, ya gano cewa tubalin halitta an yi shi ne daga wani abu mai rai wanda ya kirawo shi da suna protoplasm. Protoplasm. Kin ga bincike ya yi gaba. Shi kansa tubalin halitta ya samu ne daga protoplasm, Larabawa ma haka suke kiransa albarotobilazima. A shekara ta 1839, shekara ta 1839, malaman kimiyya guda biyu, wato Schleiden and Schwann, ‘yan ƙasar Germany, suka ce tabbas gangar jiki na dukkan dabbobi da sauran tsirrai an yi su ne daga tubalin halitta da abin da tubalin halittar suka haifar kamar tsokar nama, jijiya, ƙashi, ganye, sassaƙe da sauransu. Wasu malaman kimiyyar sai suka ce a tubalin halitta da abin da tubalin halittar suka haifar, yawwa, wato su kansu Schleiden and Schwann ‘yan ƙasar Germany suka ce tabbas gangar jiki na dukkan dabbobi da sauran tsirrai an yi su ne daga tubalin halitta da abin da tubalin halittar suka haifar kamar, ku kiyaye, duk wani abin da za ka gani wanda za ka yi amfani da shi, wanda za ka yi magana a kansa, to wannan tubalin halittar shi ya tsirar da shi. Kamar tsokar nama daga tubalin halitta take, kamar jijiya daga tubalin halitta take, ƙashi daga tubalin halitta yake, ganye, sassaƙe da sauransu, dukkaninsu daga tubalin halitta suke. Su ma sun kaɗa bincikensu ne a ainihin wato shekara ta 1839, shekara ta 1839, wato 1839. Schleiden and Schwann ɗan ƙasar Germany. Haka kuma a cikin shekara ta 1855, 1855, wani malamin kimiyya mai suna Virchow Rudolf Karl, Virchow Rudolf Karl ɗan ƙasar Germany ya ce dukkan tubalolin halitta sun samu ne daga wasu tubalolin halitta.
Waɗanda suka samu kafin su, wato duk inda za ka ga wani cell ko wani tubali, shi ma ya samu ne daga wani tubalin.